أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم masu kallo masu daraja da ɗaukaka da girma na wannan TV mai albarka, Alwilaya TV Hausa, a cikin wannan shiri na Ƙamshin Aljanna, wanda a wannan kwanaki muke, waɗannan kwanaki muke tattaunawa akan abin da ya shafi ziyarori na a'imma alaihimussalam da ma'aiki, musamman kuma ziyara ta Abi Abdullahi al-Hussein alaihi salam. To a zaman da ya gabata mun yi magana akan wato maganganu da dama akan wato ainihin ita mutuwa da kuma zuwa wurin Allah subhanahu wataala da karamcin Allah da kuma wato ainihin kasancewarsa mai gafara da rahama, amma da sharuɗa. Sannan kuma mun yi magana akan mun fara magana akan falaloli na ziyarar Imam Hussein alaihi salam, wanda muka kawo ruwaya guda ɗaya zuwa biyu, muka kawo ruwa guda biyu. Sannan kuma yanzu ma muna da ci gaba a cikin wannan babi na ziyara. Ma'abucin littafin Kamilu Ziyarat, wanda ɗalibai da suke hauza sun san littafin Kamilu Ziyarat da kuma a yaya ne ingancinsa yake da tattaunawa da aka yi a kansa da sauransu. To anan ba za mu tsaya magana akan wannan ba, illa iyaka kawai za mu kawo wata ruwaya ne da ya kawo daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, yake cewa ya Ali, in ji ma'aiki kenan, yake cewa ya Ali, man zarani fi hayati aw ba'da mauti aw zaraka fi hayatika aw ba'da mautik aw zara ibnaika fi hayatihima aw ba'da mamatihima damintu lahu yawmal qiyamati bi an ukhallisahu min ahwaliha wa shada'idiha hatta usayyirahu ma'i fi darajati. Wato ma'aikin Allah ne sallallahu alaihi wa alihi yake cewa Imam Ali alaihi salam, ya kai Ali, dukkan wanda ya ziyarce ni a rayuwata ko kuma bayan na bar duniya, ko kuma kai ya ziyarce ka a rayuwarka ko bayan ka bar duniyan nan, ko kuma 'ya'yanka guda biyu, wato al-Imam al-Hassan wal Hussein kenan alaihim assalam, a rayuwarsu ko kuma bayan wato ainihin barinsu wannan duniya. Yake cewa to zan lamunce masa a ranar alkiyama. Wane lamani ne ma'aiki zai masa? Ya ce zan tseratar da shi daga wato tashin hankali na ranar alkiyama. Wato dukkanin wanda ya ziyarci ma'aiki ko Imam Ali ko Imam Hassan ko Imam Hussein alaihimussalam, to yana da wannan a lamuni a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi a cikin ita wannan ruwaya kenan.
Da kuma tsanani na ranar alkiyama. Zan tseratar da shi daga tashin hankali da kuma tsanani na wato na ita wannan rana. Yake cewa ma'aiki har sai na tafiyar da shi tare da ni zuwa darajata, wato darajar da inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi zai shiga a ranar kiyama, to wannan mutum ma'aiki zai ja shi har zuwa wannan guri. To a wannan ruwaya ɗin muka duba za mu gani cewa akwai abubuwa da yawa wanda za mu ga cewa ma'aiki ya san menene zai je ya dawo bayan rayuwarsa, bayan wato ainihin wafatinsa ko shahadarsa sallallahu alaihi wa alihi. Saboda haka tun daga nan ya shimfiɗa ɗan ba na abubuwa da yawa. Alal misali, duk da ba maganan mu kenan akan kuka akan Imam Hussein ba, tun da akwai a gidan TV ɗin ana yin wato ainihin shiri da yake ba da irin waɗannan amsoshi. Ma'aiki shine ya ɗora ɗan baɗin kuka akan Imam Husaini tun yana raye, wato tun ma kafin shi kanshi ma'aikin ya bar duniya tukunna, sannan Imam Ali ya zo ya bar duniya, sannan Imam Hassan alaihi salam ya zo ya bar duniya, sannan Imam Hussein alaihi salam ya zo ya bar duniya. Ya faɗa, muna sane da cewa ɗaya daga cikin mu'ujizoji na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi bayan Alƙur'ani mai girma, ɗaya akwai su da yawa, to ɗaya daga ciki akwai ita wannan magana ta cewa Imam Hussein alaihi salam za a shahadantar da shi ne, ga kuma mutanen da za su shahadantar da shi, a ina za a shahadantar da shi. Har aka ɗebo wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ƙasa wadda a nan ne za a kashe wannan jika nashi. To saboda haka kaga mas'ala ta batun cewa misali ta iya yawa wani ya zo da iskali cewa to ta yaya misali ma'aiki zai faɗi wannan, za a ziyarce shi bayan da a rayuwar shi da bayan wafatin shi, haka Imam Ali a rayuwar shi da bayan shahada, haka Imam Hassan, haka Imam Husaini. To menene wannan falsafa ɗin, wato hikima ta wannan? Hikima shine riƙe wannan alkawari na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, cewa ma'aiki ya san cewa za a yi wa Imam Ali alaihi salam abin da za a yi masa, amma wannan ba zai wato ainihin rusa addini ga baki ɗaya ba. Kuma amma Imam Ali zai zauna cikin hikima kamar yadda ya masa wasiya, zai zauna cikin hikima ta yadda ba shi ne yake gudanarwa ba a zahiri, amma alal haƙiƙa shi ne ruhi na addinin nan, ta yadda duk wani abu wanda yake na shubha, na ishkali, na ilimi, to in an kasa badawa, Imam Ali shi ne jagora wanda zai zo ya bayar da wannan amsa ɗin, sawa'un ko kun kira shi da jagora ko ba ku kira shi ba a wannan lokaci na kafin a zo a ce shi ne khalifa na huɗu yanzu, tun a wancan lokaci ɗin. Saboda haka ya kasance dama kuma wajen yaƙi da shuja'a da sauransu, wannan ba a magana kan Imam Ali, amma ta zamanto kamar wata ƙarina ce in an ce wane ne wanda yake yafi kowa ƙarfi da jarumta a cikin musulmai, ko yaro insha Allah wanda ya fara zuwa islamiyya zai ce maka al-Imam Amirul Mu'minina Ali alaihi salam. Wannan ba a kokwanto ba wannan. Saboda haka ya kasance wannan ruhi, wannan matafiya ta ma'aiki, abinda ma'aiki ya koya masa tsawon waɗannan shekarun yana nan a ajiye a wurinsa. Hakanan Imam Hassan zai ci gaba da wannan tafiya, hakanan Imam Hussein zai ci gaba da tafiya. To idan an zo matsala Ashura aka shahadantar da Imam Hussein alaihi salam, to ba wai yana nufin shikenan yanzu wanda yake so ya bambance wa mutane addinin gaskiya na Annabi Muhammad da ya zo da shi da kuma addinin Banu Umayya, ba dan an shahadantar da shi ba shikenan komai ya kare ba. A'a, sai manzon Allah ya zo ya shimfiɗa wasu ka'idoji. Wanda ya ziyarce ni ko wanda ya zo aikin hajji bai ziyarce ni ba, kaman ya mun jafa'i ne. Wanda ya ziyarce ni ina raye ko bayan na Na bar wannan duniya, na yi wafati, haka ya ziyarci wani, haka ya ziyarci wani, haka ya ziyarci wani, to zan lamunce masa. To wannan tubali ne da asasi na ziyara ta ma'aiki kanshi sallallahu alaihi wa alihi da kuma a'imma alaihi salam. Manzon Allah ya ɗora tubalinsu tun kafin ma lokacin shahadar tasu da wafatinsu yayi. Saboda haka wannan za mu gani cewa kai tsaye manzon Allah ya shar'anta ita ziyara ta Imam Hussein alaihi salam, inda a cikin wannan ruwaya akwai shi inda ya ambaci ‘ya'yanka guda biyu. A gani? To saboda haka wannan ruwaya ce wadda take wato ainihin mun sani ma'aiki ya yi amfani da waɗannan damammaki da yawa. Dukkanin jawanib na Ashura kafin su zo ma'aiki ya faɗe su mufassal kuma ya assasa asasi. To ga anan yanzu mu mabiya makarantar Albaita alaihi salam, kamar yadda muke akan wannan alkawari nasu, to babu wani wanda zai zo yanzu ya zo ya ce mana wai ziyara kabura haramun ne, biɗa ce, ka tsaya kana kuka, ka tsaya kana tawassuli da sauransu, da ziyarar ma ita kanta. Na gani tunda da yawa ziyarar makarantar mabiya Albaiti alaihi salam ta ɗan bambanta da sauran ziyarori waɗanda ma sauran makarantu da suke ziyara. Ta iya yawa kila wani kawai za a zo ne a ce misali assalamu alaika ya misali wani, shikenan ka gama ziyara misali. Eh, da gaske ka ziyarce shi kuma ka yi masa sallama, ko da ma baka yi masa sallama ba dai ka dai ziyarce shi. Amma mu muna da addu'o'i da ziyarori waɗanda muka gada daga wurin a'imma alaihi salam, waɗanda suka bar mana, waɗanda in muka je adriha ko kuma haramomi na ko makwanci na su a'imma alaihi salam, muna zaunawa zaman dirshan domin makaranta waɗannan ziyarori da kuma addu'o'i, domin ƙara jaddada wannan wato ainihin bai'a da kuma wilaya da kuma wato ainihin tawassuli da su. Kamar yadda mun sani cewa tawassuli menene, shi ma dai an yi magana mai tsawo a wannan gidan TV akan menene tawassuli da sauransu. To wannan dukkanin shi yana cikin ladubba da kuma wato ainihin ahadaf, yana cikin ahadaf na wato ainihin ziyara ita wannan jaddada bai'a din. Shi yasa za mutum ya je ya ƙara komawa, ya ƙara komawa. In ibra ne, ɗaukar darasi ne daga mutuwa da sauran abubuwa, to kowane kabari ma an kaje ya wadatar, ko kuma an kaje kabarin imami sau ɗaya shikenan ya wadatar. Amma me yasa mutum zai je ya sake komawa ya ta zuwa? Wani ma kullum sai ya je, musamman wanda Allah ta'ala ya ba su falala da baiwa ta zama a yankin guraren inda a'imma alaihimussalam suke a kwance. A gani wani ma kuma in bai samu damar zuwa ba, muna da ziyarori waɗanda suke daga nesa, wanda insha Allah wannan gaba duk a cikin maganganu ta iya yiwa duk za su zo daga nesa. Misali ni ina ƙasa kaza, shi kuma makwancin imamin nan ko makwancin ma'aiki a Madina yake ko a guri kaza, saboda haka zan masa sallama a tsakanina da wato ainihin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina yi wa wato ainihin imami na sallama wanda Allah ya ta'ala ya san me nake nufi kuma me nake faɗa. To wannan kenan. To saboda haka in muka duba za mu gani, za mu ga hakikatan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi da kuma a'imma, to su ne suka assasa wannan mas'ala ta ziyara. Saboda haka anan duk da ba zurfafawa muka yi ba wajen ainihin bincikowa da asali da kuma hujja akan ziyara, amma waɗannan ya zuwa yanzu a waɗannan zamammakin, waɗannan abubuwan da muka ambata za su iya taimaka mana kuma su ba mu matashiya daga ainihin ita ziyara da asalinta da kuma yadda aka yi aka samar da ita. To a wata ruwaya ɗin kuma shi ma daga Imam Rida alaihi salam yana cewa inna li kulli qaumin imam, afwan, inna li kulli imamin ahdan fi unuqi awliyaihi wa shi'atihi, wa inna min tamamil wafa'i bil ahdi husnul ada, wa inna Min tamamil wafa'i bil ahdi wa husnil ada'i ziyaratu quburihim, faman zarahum raghabatan fi ziyaratihim wa tasdiqan bima raghabu fihi kana a'immatuhum shufa'a'ahum yawmal qiyamah. Yake cewa wato ainihin daga Uyun Akhbarir Rida kenan na As-Saduq, yake cewa Imam Rida alayhi salam ya ce kowane imami yana da alkawari a cikin a wuyan masoyansa da kuma shi'arsa. Dukkanin a'imma alaihimus salam to suna da wannan alkawari ɗin a wuyansu na a'imma. Yake cewa kuma Imam yake cewa daga cikin cika alkawarin nan mutum ya zamanto ya zama mai cika alkawari shine a wato ainihin kyautata ziyararsu, su kyautata ziyarar kaburburansu. Wato ɗaya daga cikin abin da za ka yi, akwai alkawarin shi kulli ne, wato abu majmu'a ne na abubuwa da yawa za su haɗu su zama alkawarin imami akan masoyan shi. To waɗannan abubuwan ɗaya daga ciki mafi girma ɗaya daga ciki shine kyautata ziyarar kaburburansu, wato kuraya kaburburan a'imma da ziyara, kada ku bar su matattu. Shi yasa za ga 'yan shi'ar Ahlul Bait alaihi salam duk inda suke a duniya, ɗaya daga cikin abin da yake wato babu saɓani da kuma wato ainihin kai kawo da kace na ce a kai a bayyane shine ziyarar kabarin a'imma alaihi salam, ta yadda wannan guri baya wato ainihin zamantowa babu wannan masoya, balma wasu sukan taso daga wasu ƙasashe ko daga wasu garuruwa su dawo nan kusa da su su mallaki gurin zama domin ya zamanto cewa sun raye wannan guri. Tun a zamanin da da ba a yanka aka ce kai ɗan nan ne kada ka shigo nan ba, kai ɗan can ne kada ka shigo nan ba. A'a, sannan ƙasar musulmi gabaki ɗayanta sunanta ƙasar musulmi, ad-daulatul islamiyya. Tun daga nan mabiya a'imma suke raya al'amarin Ahlul Baiti, su zo su yi ziyara, su mai da gurin masallaci gurin sallolinsu na yau da gobe, su mai da gurin gurin idinsu, su mai da gurin gurin sallar juma'a da dai sauransu. Gurin yana nan a raye ko da wani lokaci, har ma zamani ya kawo mu an mai da da yawa daga cikin makwancin a'imma alaihi salam cibiya ta ilimi, ta wallafe-wallafe, cibiya ta taimako ga mabukata, dafa abinci ne, wato ainihin taimakawa marasa lafiya da dai wasu daga ciki, ban ce duka ba gabaki ɗaya, da tare da wasu sharuɗa na musamman. To wannan kenan shine raya al'amarin a'immatu Ahlul Baiti. Wani daga cikin makwancin a'immatu Ahlul Baiti alaihi salam, in ka je zaka ɗauka cewa imamin alaihi salam yana nan da ranshi, shine yake juya kuma yake tafiyar da gudanarwa a wannan guri. To wannan kenan. To saboda haka wannan shine ɗaya daga cikin alkawari, kyautata makwancinsu, wanda insha Allah idan muka zo a zama na gaba za mu ƙara bayani akan ita wannan riwaya ɗin da kuma ƙarashenta, ta yadda ba za mu bari lokaci ya cika ba ko ya wuce ba mu kammala ba insha Allah. A nan za mu dakata, sai in Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a zama na gaba domin ci gaba da shi wannan shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.